To jama'a, kuma ce alhamdulillah. Za ku ga ina dariya, dariya za ku ga ina yi. Alhamdulillah, cikin daren nan, cikin wannan daren na 12 ga watan February, Pi Network sun yi babban update kamar yadda kuke gani. Sun sanar akan cewa za a yi launching din Pi 20 ga watan February 2025, ma'ana wannan watan da muke ciki za a yi open mainnet na Pi Network, na Pi Network. So kuma sun ce za su buɗe wa mutane KYC. Yau za a buɗe wa mutane KYC da wanda ba masu migration ba, duk za a yi musu kafin zuwa wannan lokacin. So kaga abin da muke gaya muku, jama'a, ta tabbata. Mun gaya muku akan cewa kakka ɗauki Pi ɗinka ka saida, ka yi haƙuri ka jira kamar yadda mu ma muka jira. Mu ma muna son kuɗin nan, muna da matsaloli da yawa a gaban mu, amma mun haƙura muna danna kuma ba mu saida ba. So wanda ya saida nashi yanzu Pi, a kaga in ka saida to ba za ka samu, domin za su yi halving, za su ƙara matse shi. Shi yasa a baya muke cewa kakka saida, kai haƙuri ka ajiye shi ka gani har zuwa ranar da za a yi open mainnet, ma'ana za a yi launching din shi, sai ka ga farashin ne ya fito da shi. Mu yanzu fatan mu shine Allah ya sa Pi Network ya fito da babban kuɗi, Allah sa Pi Network ya fito da babban farashi. So sannan abu na biyu kuma, Aljafari shi ma ya yi update.
Congratulations on today we are launching the tokens of the winner projects and expect to see them in your wallets immediately. I think it will take 24 to 48 hours. Today, tomorrow, the team will finalize that. And hopefully after that, we can start the exchange. For now, there is no money value on to exchange with it, but you can swap between token of project A and token of project B. Not all the tokens will be released. So let's say a token for project X, you will get only for milestone one. If the team achieve the next milestone, they will release the same amount to your wallet based on your participation. Make sure that you and the team work hard to achieve this. We all are waiting to see the good results, and good luck, everyone. We will provide the domain names, the hosting capabilities, the servers, installations for those who want their own websites and projects. And show us the magic. Good luck, everyone. بالتوفيق إن شاء الله.
Thank you very much, Dr. Muhammad.
Kenan akan cewa shi da kanshi ma yake cewa congratulation, yake taya mu murna. Ya ce mene? Ya ce za su yi launching din DEX ɗinsu before Ramadan. Kaga kenan Aljabari shi ma yana da wani masaniya akan magana Pi. Dama kwanakin baya yana faɗa mutane yake cewa duk yadda za a yi, ina ga sai an fara launching din Pi Network tukuna za a zo a yi launching din Sidra. So kun ga dai ina ga gashi nan dai ta tabbata, tunda yanzu sauran kwana nawa? Sauran kwana 8 a yi launching din Pi Network. Shi kuma Sidra bai suka ce, ya ce before Ramadan. Za a fara Ramadan ina ga 1 ga watan March ne ko? So ƙarshen wannan watan da muke ciki, 1 ga watan shito da za mu shiga sabon wata. So jama'a, kuma ce alhamdulillah, kuma ce alhamdulillah. Sai kai ƙoƙari idan ka san cewa an tura ma da KYC, ka je kai KYC. Idan an tura maka da invitation na KYC na Pi ɗinka, ka je kai. Na Sidra ma idan baka yi ba, ka je ka ɗauki ID card ɗinka. Na gaya muku, idan ka zo in ka ga hoton da ke jikin ID card ɗinka bai yi clear ba, me za ka yi? Ka nemi wani hoton irin wannan hoton, ka yanke shi, sai ka cingan, sai ka manna daidai girman wannan, yadda wannan na jikin ba zai lalace ba. Ka dan manna shi, sai ka aje, sai ka hoto yayi clear. So saboda wani za ga an mai hoto na ID card ɗin shi, amma hoton ID card ɗin bai yi clear ba. To wannan yana jawo mutum matsala, ka tura ga an ki karɓar ka. So za su buɗe ita ma, su ma Sidra za su yi masu KYC, za su buɗe wa mutane KYC wanda kowa da kowa zai yi, ba wai sai an tura ma ba, kawai shiga za ka yi. Kun gane? So abin da nake son gaya mutane shine a wannan daidai lokacin za ga barayi sun yawa, scammer za su yawa, masu sace wa mutane Pi da Sidra. Sai mutum ya kula, kakka yadda ka nuna mutum kai waye kama, kakka ba mutum, kakka ba waye ka mutum, wai mutum ya shi waye ka. Kowa ya riƙe waye shi, kowa malam kawai kowa ya riƙe waye shi. Yawwa, ka riƙe waye ka, riƙe wayata. Wannan shine kawai. Allah ya nuna mana lokaci, Allah ya sa mana da rabo a wannan abu da muka yi mining. Jama'a, mu yi wa manzo Allah salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.
Allah mun gode, Allah mun gode da ka nuna mana wannan lokaci. Allah muna godiya, Allah muna godiya. Mun fara mining ɗin Pi Network shekara 6, gashi yanzu za a yi launching ɗin shi sauran kwana 8. Allah mun gode ma. Wannan ba wayan mu bane ba, ba kuma dabara mu bane ba. Wannan kaɗan daga cikin ƙudurarka da mulkinka da izzarka da afuwarka ka bamu. Mun gode, mun gode. Gashi ka bamu Annabi Muhammadu, mun gode. Ai yau mu abun alfahari ne mu wayi gari mu ga mu muna cikin al'umma Annabi Muhammadu. Allah ka kashe mu a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗauki ranmu a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗauki rayuwar mu a cikin addinin Musulunci. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji gansu. Wa'inda kuma suke raye, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Wa'inda muka ɓata mawa, su ma su yi haƙuri. Da yawa na san wasu sun ji haushi na a wannan space ɗin. So amma yanzu zaka zo ka ji daɗi, domin yawan a group ina yawan turawa da update, je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza. Wata ma za ga ina mai faɗa, ba wai ina son ka ne in ga ka tsira da Pi ɗinka. So kowa sai ya haƙuri, lokaci yayi. Daga lokacin da aka ce na san an yi mainnet, an yi launching ɗin Pi, ba za ka ga mutane ba. An yi launching ɗin Sidra, ba wanda za ka gani a group, kowa watsa ya zai yi. To kafin kowa ya watse, da Allah ina mai neman afuwa ku da 'yan social media wanda suke kallo na, ƙila wani na ɓata mai, dan girman Allah jama'a ku yi haƙuri, ku yafe mun. Eh, a yafe mun, domin wani yanzu ana launching wala ba za a ƙara gano wani ba. Wani ya kaɗa yau ba za a ƙara jin labarin shi ba. To ya samu kuɗi, ya samu da yake so. Kan bidiyon ne yawa jama'a, sai an jima, sai an jima. Allah ya ba mu sa'a. Sai mu dage da sallah, mu dage da zikiri, mu dage da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada manta salatin Annabi Muhammadu, ba abin da ya kai shi duk duniyar nan. So ka riƙe salatin manzon Allah, domin duk duniya kai baka isa ka sa Allah aiki ba, amma in ta ɓangaren salatin manzon Allah ne, ka duba fa. So gaskiya akwai halaka mai ƙarfi, akwai soyayya mai ƙarfi da Allah da manzon Allah. Ka duba fa, baka isa ka sa Allah aiki ba, amma zaka iya sa Allah ya yi manzon Allah salati. Ka ji ba? Shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah ka yi wa Annabi Muhammad salati, saboda ba wanda ya iya sai Allah shi kaɗai ya iya. So mu gode ma Allah. So sai ka dage, mu dage, mu yi abin da kaga Allah ya ce idan ka yi muke sa Allah ya yi. To mu ma ya kamata sai mu dage mu yi ta yin wannan abun, mu ta yi salatin manzo Allah, mu ta yi ba adadi. Kai ka ce wai za ka yi guda 1000, malam, ka yi, ka yi, ka ƙara, ka yi. Idan ka yi sallah, Allah ba zai ma sallah ba. Idan ka karanta Qur'ani, Allah ba zai karanta ma, ba zai karanta ma Qur'ani ba. Amma kai salati, ka ce Allah yi salati, Allah zai yi salati, zai yi wa manzon Allah salati. Jama'a, sai an jima. Allah ya yafe mana abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka faɗa ba daidai ba, Allah ka yafe mana. Mu ƴan adam ne, a kowane lokaci za mu iya ba daidai ba. Wannan jama'a, ku share ɗin bidiyon nan, domin wani yana mining bai sani ba. Wannan abin yanzu ne da daren nan, ka je kai ma ka duba account ɗinka na magana Pi yawa da Sidra, ka je ka duba, kai ma ka je ka duba domin ka tabbata. Kawai ne ga domin wani da ya ga an yi abu baya tabbatarwa, sai ya ce ƙarya ne, ba zai je duba ba. Ka je ka duba a wayarka in kana mining ɗin Pi. So Pi, mu dai a farashin da muka sani a wannan farashin dala 314,000, wannan farashin shine muke sa rai in Allah yadda. Kai idan ma ya kai duk guda ɗaya dala miliyan 1, wallahi muna so, amma dai ba dala miliyan 1 bane ba. Dala 314,000 shine farashin da Pi mutane duk duniya aka haɗu aka tsaya akan wannan. Ƙasashe guda 200 da wani abu, duka wannan ƙasashen sun tsaya akan farashin Pi dala 300,000, dala 314,000. Duk Pi guda ɗaya, Pi coin duk guda ɗaya nawa? Dala 314,000. Kun gane? To wannan farashin shine mutanen duniya suka tsaya. Wannan ƙasashen guda 200 da wani abu, ko 300 ne, na manta. Su wannan ƙasashen gaba ɗayan su duka pioneers mun haɗu muka ce mu farashin da muke so a yi amfani da shi shine farashin dala 314,000. Su dama kuma su da kansu Pi Core Team suka ce mu pioneers za mu yi wa Pi kuɗi, ba su bane ba. Mu ne muka yi mining ɗin kayan mu, mu muke da kayan mu, su ba ruwansu mai mai kuɗi. To wasu suka ce duk Pi guda ɗaya dala miliyan 1, wasu kuma suka ce dala 314,000. To sai su kuma Pi Core Team sai suka bada dama, suka ce to kowa a je a yi siyayya, ni ka siya abu a hannuna in biya ka da Pi, wannan ma ya siya ka biya shi da Pi. Za su duba su gani wani transaction ne ya fi yawa, masu dala 314,000 ne ko masu miliyan 1 ne. So a binciken da muka yi, update da suka saki ranar nan, masu dala 314,000 su ne suka yi winning ɗin wannan abun. Don haka Pi duk guda ɗaya ba dala miliyan 1 bane ba, dala 314,000 ne. So amma ba za mu ƙara tabbatar da haka ba sai ran da aka yi launching, aka yi open mainnet, za mu ga wannan farashin ya bayyana. Jama'a, sai an jima, a yi share ɗin bidiyon nan sai.